Ma'ana, duk sanda aka raba ku da Qur'ani za ku waye. Yanzu sau nawa kake buɗe Facebook? Sau nawa kake buɗe Qur'ani? Sau nawa kake buɗe WhatsApp? Sau nawa kake buɗe Qur'ani a rana? Ana ganewa? Da Qur'ani shine a zukatan mutane, yanzu kuma an raba su da Qur'ani, an ba su wasu abubuwa, football, haka ne? Za mu je wannan game iri-iri a madadin mai Qur'ani, da kuma kawo karatun boko da irin wannan tsarin nasa ya haifar mana da matsala. Yanzu yaranmu, wani za ga ya ɗauki jaka, littafi ya kai 30, dan nursery school ko dan junior secondary ko dan primary school, littafi ya fi 40. Bai da buƙatar wannan, bai da buƙatar wannan. Shi yasa bokon da ya fi na yanzu. Ana ganewa? Karatun ne tsantsa ake yi. Yanzu an ƙirƙiri abubuwan da yaro sai ya kai 5 a makaranta, tun safe ba ruwan shi da Qur'ani har ƙarfe 5, kuma ya dawo Islamiyya ya gaji, yana bacci a aji. Jama'a, muna gane wannan? Da haka za ga yara babu addini, da gangan suka yi wannan, kuma ba buƙatar haka. Inda akwai hannunmu a ciki, sai mu tsara tsari, yaranmu za mu karantar da su Ƙur'ani daga safe zuwa 11 rana, su je su kwanta su yi bacci, su ci abinci, da azahar mu koya musu ilimin sana'a. Duk ƙwaƙwalwa da ta san Ƙur'ani, to malam, duk abin da ka tsoma ta a ciki sai ta iya shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To sun san haka din ai, shi yasa kake ganin masu Ƙur'anin nan a manyan jami'o'i su ne first class. Shi yasa ba za su bari a yi Ƙur'anin ma ai. Jama'a, kun fahimci maganar su? Ba wai shi karatun boko ba ne, a'a, bokon daga Ƙur'ani yake da sunna. Ilimin zamani da ƙere-ƙere daga Ƙur'ani yake. Amma ina aka samu matsala? Da ya koma hannunsu, su za su ba da syllabus. Ban san ko kuma ci ta nan suka shigo mana. Yanzu akwai abubuwan da ba su da amfani. Ah, to mala, idan mutum yana da Ƙur'ani zai ce ba Allah? Ba ɗan Kano aka samu ya ce ba Allah ba, wanda an ta kai shi kotu, an cewa an yanke mai shekara 21, mai cewa ba Allah ɗin nan? Ai suna da yawa, ƙungiya ce ba Allah. Akwai wanda ya mutu a wurinmu, shi ma aqidarsa kenan, ba Allah. Mu duk ba mu je jana'izar shi ba, mu a wurinmu kahiri ne. Wani lecturer ne, ba Allah, mutane mahaukata ne. Bai san shi ne mahaukacin ba, yanzu ya gane haka. Allah ya gyara zukatanmu. Tunda yanzu ai ya mutu, tunda ya mutu ya san akwai wa? Akwai Allah. Wa ya ɗauki ransa? To kaga kenan ya yadda akwai me? Yanzu ya yadda akwai Allah. Jama'a, muna buƙatar kama system na education a hannunmu. Ko ba komi za mu yi tsarin da bai saba ba. Wallahi jama'a, kawai a ce yau a makarantunmu sai an fara yin rabbana, ay rabbana atina kafin a fara karatu. Rabbana atina ba ayar Qur'ani bace? Subhana rabbika rabbil izzati ba ayar Qur'ani bace? To da za a yi wannan kawai da safe a shiga aji, wa'annan yaran sai kaga sun fi wa'anda ba su ba albarka. Amma waɗancan ba za su bari a yi haka ba. Mu kuma mun biye musu. Kaje da muke competition na biyan tsadaddun kuɗi, a ce Islamiyya ₦10,000 a term, boko ₦50,000. Boko ba abin bashi, wani ya biya na shekara 6, a yayin da Islamiyya fa bai biya ba. Allah ya gyara.